Tunda an
Ce duk kowace shekara wajibi ne akan musulmi a samu waɗanda za su je su yi hajji duk shekara, ko da zai dace a ce dukkan musulmin duniya ba wanda bai hajji na farilla, to bai a ce za a bar mashair ba, a ce ba a watan Zulhajji zai kama har ranar Arfa ta zo ba wasu musulmi da za su fita don tsayawa, to wannan bai halatta ba. In ya kai ga wannan jallin sai ya zama duk musulmin duniya sun yi tarayya a cikin zunubi. Ashe tsaye da hajji kowace shekara faru kifaya ne a kan baki ɗayan musulmin duniya. Kan duk kuma wanda bai taɓa zuwa ba ya je ya yi faru aini ne. Wanda kuma yake ya je ya sake zuwa yi wannan mustahabbi ne, an so ne a da niyyar faru kifaya zai bayar da wannan wanda aka ce ana nema daga dukkanin musulmi, to ya zama ladansa ya fi wanda ya da niyyar mustahabbi kenan. Ko yaushe wato wanda suke manya wajen fahimtar addini da sanin lamarin Ubangiji, ko yaushe ƙoƙarin da suke wajen niyyarsu akan abu su kyautata niyyar yadda zai zama sun jawo wani ladan da yawa. Yadda wani ne wata ran suna zaune a wani ɗaki, sai wani ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofa, suna da yawa, sai wani a cikinsu ya tashi za shi ya buɗe. To da malami babba a cikinsu, sai shi malamin duk malamai ne, amma akwai wanda yake babba ma a cikinsu. Sai shi wannan ya tambaye shi, ya ce a ya tambayi wanda ya tashi za shi ya buɗe ƙofa, ya ce a kai da wata niyya ka tashi? Ya na je ne da niyyar buɗe masa ƙofa ya shigo, na taimaka masa, ban san abin da ya kawo shi ba ma. Sai ce da wannan niyya kawai? Ya ce eh. Ya ce a ai ka bar wa kanka abu da yawa, ai da kamata ya ka tashi da niyya kaza da niyya kaza. Ya ta lissafa masa niyoyi, ta yi mai neman taimako ne, ta yi kana buɗe ƙofar ma ka hango wani wanda za ka taimaka, ka je da wannan niyya. Ta yi kana buɗe ƙofar ka hango kaza, ta yi bayan ka kana buɗe ƙofar ka hango, to duk ka je da wannan niyoyin. To wanda suke wato maɗaukaka a wajen tsayawa kyautata niyya ma suka sha kan wasu da yawa, saboda wani sai ya zama wani abin na alheri in zai niyya ɗaya kawai yake yi, wato ya bar wa kansa abubba da yawa, ya bar wa kansa abubba da yawa. To
على الحر المكلف.
a shi hajji an faralta shi ne fa so ɗaya a rayuwa alal hurri, akan wanda yake ɗa. Wanda yake ba ɗa ba, bawa, musulmi bawa, wannan haji baya wajaba a kansa. Saboda me? Saboda akwai haƙƙin mai gidansa a kansa. In ya tafi haji zai tozarta haƙƙin mai gidansa. Ka'idar addini wato akwai waɗansu guraren inda ake gabatar da haƙƙin mahaluki kan haƙƙin mahalicci, ake gabatar da haƙƙin wanda yake abin halitta kan haƙƙin Ubangiji mahalicci. Hajji haƙƙi ne na Ubangiji subhanahu wataala, ya tsaya ya kula da haƙoƙin mai gidansa a kansa haƙƙi ne na wanda yake mahaluki abin halitta. To a nan an gabatar da haƙƙin mahaluki kan haƙƙin mahalicci. Shi yasa shi bawa ko da mai gidansa ya masa izinin cewa je ya haji ma, in yi hajjin a sannan sai dai a ɗauka mandubiye, bai na farilla ba. Sanda duk ya sami yanci ana neman sa ya zo da na farilla. Abin da yasa tunda shi mai gidan ya masa izini ya iya cewa yana tsakiyar aikin ya ce masa kuma ya dawo yana neman sa, ga wani abu ya faru, ya zama kuma wajibinsa ya dawo din. Shi yasa aka ce a to ko da ya masa izini sai na nafila ya bari in ya sami yanci ya yi na farilla. To wanda yake balagagge ba yaro ƙarami ba, yaro ƙarami ba a faralta masa hajji ba, gaba ba a faralta masa komai ba.
المكلف.
Sharaɗin takalifi balaga, ɗaya daga cikin sharuɗin takalifi balaga. Yaro ƙarami ba a kallafa masa wani abu ta fuskar wajibci ba, sai dai ta fuskar an so. Yanda mai maraƙi so da yake faɗa, qad kullifa sabiyu fil lazitumi bi ghairi ma wajaba wal muharrami. Yaro ƙarami an kallafa masa amma fa ba wajibi ba, ba kuma haramun ba. Shi maganar da ake da shi sai dai an so ko an karhanta. Akwai mandubi akan yaro ƙarami, akwai makaruhi akan yaro ƙarami, amma ba wajibi ba haramun, ba wajibi ba haramun a kansa. To wanda yake kuma mai iko, banda wanda bai da iko zuwa.
المستطيع. ولا يصح إلا من مسلم.
Shi haji baya inganta sai ko daga musulmi, wanda yake kafiri ma an faralta masa haji kenan. Wannan tafiya bisa cewa su kafirai gaba ɗaya muhaɗabuna ne bi furu'i shari'ati, ana neman su su zo da rassan shari'a. Akwai saɓani tsakanin malamai. Hanafiyawa dai sun tafi zuwa cewa kafirai daman ba muhaɗabuna ba ne bi furu'i shari'ati, ba a neman su su zo da rassan shari'a. Abinda ake neman su da farko su zo da asali, abinda yake asali a shari'a shine su karɓi shaidan nan guda biyu, su karɓi shaida wannan guda biyu. Sai sun karɓi wannan ne sannan kuma za a dawo a magana ana neman su da sallah, ana neman su da zakka, ana neman su su bar shan giya, ana neman su su bar kaza, su bar kaza, duk wannan sai sun fara karɓar wannan. Amma in ba su karɓa ba, ba a magana wancan, magana wannan ɗin ake yi wajen Hanafiyawa. Wajen Shafi'awa ko su sun tafi zuwa cewa shi kafiri ana neman sa da furu'u shari'ati. Mu a masabanmu, masabar Imam Malik Allah da gare shi, gurare da yawa masabanmu ta dace da ta Shafi'awa ko ta Shafi'awa ta dace da tamu, amma akwai wa'yansu guraren inda yake sai zama masabanmu kamar ta dace da ta Abu Hanifa. Masalan inda aka ce a mace wadda take ba Yahudiya ko ba Nasariya, idan musulmi yana aurenta, idan ta gama jinin haira sai a yi mata dole ta yi wanka. Wannan kaga ya nuna kamar alkufaru muhadabuna ne bi furu'i shari'a, kafirai ana neman su su zo da rassan shari'a. To da irin wannan kama a nan ma kaga an ce hajji ya wajaba kan kafiri amma baya inganta daga gare shi. In ya zo da shi a halin kafircin nan, hajjin nan bai inganta ba daga gare shi, amma yana nan wajibi a kansa. Wa'yansu wuraren ko masaba ta Imam Malik sai ta nuna kamar su kafirai ma daman ba a neman su da rassan shari'a. Masalan akwai inda Imam Malik yake cewa idan musulmi yana da bawa, bawan da yake kafiri wanda yake ganin cewa ya halatta ya sha giya, ya ce to kai mai bawan kakka ce za ka hana shi shan giya, ka ƙyale shi, ka ƙyale shi, ba ka ce za ka hana shi ba wannan. To kaga wannan kamar ya tafi kan cewa ashe kafirai kenan ba a neman su da rassan shari'a, ba a neman su da rassan shari'a. To
وله أربعة أركان.
wato wa'yansu suna cewa fa'ida wannan saɓanin sai a lahira kawai, shi ne cewa in an ce ana neman su da rassan shari'a, to wanda duk yake kafiri ya mutu bisa kafircin nan bai musulunta ba balle ayyukan nan, zai zama a ranar lahira za a yi masa azaba iri-iri, za a yi masa azaba kafirci, za a yi masa azaba bai sallah ba, za a yi masa azaba bai azumi ba, za a yi masa azaba bai zakka ba, za a yi masa azaba bai kaza ba, bai kaza ba, za a yi masa azaba ya sha giya, ya za a masa azaba akan yayi kaza yayi kaza. Duk wannan wato bayan azaba kafircin ya zamo azaba za a ninka musu kenan, za ta zamo ƙarin ƙari a kai. Wasu kuma suka ce a'a, ai tun a nan ma duniya akwai fa'ida ga wannan saɓanin. Wasu suka ce tun a nan ma akwai fa'ida ga wannan saɓanin. Wato masalan an ce shi kafiri ba muhaɗabi ba ne da furu'u shari'ati, to kamar wanda yake musulmi a cikin watan Ramadan sai ya tafiya, saboda tafiyan nan ya sha azumi, ya dawo gida da rana yana mai shan azumi, saboda wakacin da alfijir ya hudo masa yana halin tafiya, ya sha azumi, tashi da azumi ba saboda illar tafiya, ya dawo gida rana ba ta riga ta faɗi ba. To abin da aka faɗa masa ba shine cewa ya ci gaba da cinsa. Aka ce masalan ma da zai zo kuma ya tara cewa matarsa wadda take musulma, ita kuma sanda alfijir ya keto tana cikin jinin haira, amma wajen hantsi sai haira ta ɗauke ta yi wanka. To mu a masaban aka ce a wannan ma a yinin azumin, tunda dukkaninsu sun sha azumi da fuska wadda take daidai, ya iya kusatarta, ba a ce ya keta alfarman wata ba, tunda wanda yake azumi ne aka ce kada ya aikata haka. To aka ce to kamar in an ce su kafirai ba a neman su da rassan shari'a, sai a ce da a yanzu masalan shi ba musulma ce yake aure ba, ko yana auren musulma amma yana da wata macen wadda take ita kuma ba Yahudiya ce ko ba Nasariya, to sai ya dawo daga tafiya a yinin Ramadan. To in an ce kafirai ba a bai banzantarwa ba ne da rassan shari'a, sai a ce ya halatta ya kusace ta, don ya kusace ta ba komai saboda azumin ba farilla ba ne a kanta. In ko an ce kafirai a bai ban nema ne da rassan shari'a, sai a ce bai halatta ba ya kusace ta, ko da dai ba ta azumin saboda ba musulma ba ce, amma Tunda ana neman ta ta zo da shi, saboda tana bin wani gai karkataccen addini ne bata zo da shi ba, to wajibi ne a kula da alfarman watan a haƙƙinta, bai halatta kenan ya kusace ta ba. To ko kuma kamar wajen zub da giya ga wanda yake kafiri, shi man an ce ba mu haɗa ba ne mafi shari'a ta sai a ce dan musulmi ya zub da giya kafirin ba sai ya biya ba. In an ce ko shi kafiri, in an ce kai shi kafirin ba mu haɗabi ba ne da furu'u shari'a, to musulmin da ya zub da giyarsa sai a ce dole sai ya biya, sai ya biya shi. In ko an ce shi kafirin muhaɗabi ne da furu'u shari'a, sai a ce to dan musulmi ya zub da giyarsa ba zai biya ba, ba zai biya shi ba, tunda dama ai an haramta masa ya sha, an haramta masa ya ta'ammuli da ita yayi. To
وله أربعة أركان.
shi haji yana da rukunai guda huɗu. Haji yana da rukunai guda huɗu.
الأول الإحرام
Rukuni na farko yin harama da shi.
بزمن مخصوص.
Wato kuma a masabarmu a ko'ina aka ce farilla, aka ce wajibi, aka ce rukuni, duk abu ɗaya ne. Da farilla da rukuni da wajibi duk abu ɗaya ne a ko'ina, amma banda a nan babin hajji. A babin hajji akwai bambanci tsakanin farilla da kuma wajibi. Farilla shine abin da in aka bar shi to ba hajji, amma shi wajibi a babin hajji shine abin da yake in an bar shi za a ɗora barinsa da ba da jini, yadda ɗan Ashir yake faɗa ne, wal wajibatu gairu ihrami bidam qad jubirat min haɗa wafu man qadim. Duk abin da yake wajibi na hajji, wanda ya bar wani ɗaya daga ciki ko ya bar fiye da ɗaya ma, duk zai ɗora ne da ba da jini, kowanne zai ɗora shi ne da ba da jini. To a babin hajji shine yake an samu bambanci tsakanin farilla da wajibi a mazhabanmu, haka ma wajen Shafi'awa. Wajen Hanafiyawa ko su ko ina ma daman da bambanci tsakanin farilla da kuma wajibi. To
بزمن مخصوص.
shi harama da hajji ana yin sa ne a zamani keɓantacce.
وهو شوال.
Wato da aka ce a yi shi a zamani keɓantacce, haka shi ne ya fi. Ba wai an ce in mutum ya harama ba a wa'annan watannin ba, haramar da ya da haji ba ta inganta ba, a'a. Ko da ran sallah babba mutum ya harama da haji, to harama tasa ta inganta, amma fa ya yi harama ga baɗi ne. Shi yasa wajibi ne a kansa ya ci gaba da zama da harama. Shi yasa aka ce an karhanta saboda ya wahal da kansa, ko ya ɗora wa kansa aiki, ba wanka, ba yanke farce, ba yanke gashi, ba komai. In kuma ya aikata wani sai ya zama wani abu cikin wannan, sai ya zama jini ya hau kansa. To shi yasa aka ce karahiya ne. Amma ba wai cewa aka yi bai inganta ba. In yi haramar ta yi, amma sai ya ta zama kuma ya saurara sai baɗi Arfa, sannan ya ta halluli. To
وهو شوال.
shi ne wato watannin zamanin da yake keɓantacce shi ne Shawwal. Da zarar an ce watan Shawwal ya kama, to wakacin harama da hajji ya yi, harama wadda ita tafi.
وذو القعدة.
Da Zulƙa'ada, wato Zulƙa'adati da Zulhijjati ya halatta a faɗa kamar yadda ka faɗa Zulƙa'adati, ya halatta kuma a ce Zulƙi'idati. Hakanan Zulhijjati ya halatta a ce Zulhijjati ko a ce Zulhajjati, amma a Zulƙa'adati ɗin a faɗa da fatahar ƙafin shi ya fi. Wa fatha ƙafi ƙa'adatin qad sahahu wa kasara ha'i hijjatin qad rajjahu. Malamai sun inganta cewa abin da ya fi a wajen Zulƙa'ada a faɗe shi da fatahar ƙafi. In an ce Zulƙi'ida ya yi, Zulƙi'ida ya yi da Zulƙa'ada duk ɗaya ne, amma Zulƙa'adati ɗin da ya fi. Zulhijja ko a ce Zulhijjan ya fi daga a ce Zulhajja. In an ce Zulhajja ma ɗaya ne dai, duk ɗaya ne, amma dai a ce Zulhijjan ya fi. To
وكان ومكان.
Na'am, baka ƙarasa ba.
وذو الحجة.
Da kuma Zulhijja da Zulhijja. Zulhijja nan shi da ya faɗa sai ya kawo Zulhijjan gaba ɗaya. Akwai saɓani tsakanin malamai. Zulhijja gaba ɗayansa watan hajji ne ko ku ba gaba ɗayansa ba? Fa'idar saɓanin tana cikin idan kamar masalan Wanda ya jinkirta ɗawafin ifara bai yi ba ranar sallah, wato kashe garin hawan Arfa. Tun an ce Zulhijja gaba ɗayansa watan hajji ne, to ko yaushe ya ko da wata ya kai 29, muddin dai a Muharram bai kama ba, to in yayi ya inganta, ba sai ya ba da wani jini ba, ba a neman sa da ba da jini. Inda za a ce ya ba da jini kawai sai in watan Zulhijja ya kama, ko da bai kwana ba kuwa. Wasu suka ce in bai riga ya kwana ba, daren ne, daren da aka ce watan ya kama, to in yi ɗawafin a sannan ya aikata haramun amma ba jini. Wasu ko suka ce a'a, ko a sannan ma ya zai ba da jini, tunda dai watan a Zulhijja ya riga ya gama fita. To bisa kauli ko da cewa a taran Zulhijja ne yake daga cikin wakacin hajji, to wanda ya jinkirta, ko goman Zulhijja ne yake daga wakacin hajji, to wanda ya jinkirta ɗawafin ifara bai yi ba a ranar sallah, to zai ba da jini kenan, sai zamo jini ya hau kansa. To duk wannan zantutukan guda biyu akwai a masabar Imam Malik. To
ومكان مخصوص.
akwai kuma wajen da ake yin harama da hajji na musamman, ba ko ina ba ne mutum zai ce kawai don yana niyyar hajji ba za ya harama da hajji.
وهو مكة.
Shine Makka
للمقيم بها.
ga wanda yake zaune a cikin Makkan wakacin da zai harama da hajjin, ko da ba mutumin Makka ba ne. Ko da ba mutumin Makka ba ne ya zama yana zaune a Makka, to sai ya harama daga Makkan, ba ya ce zai fita ba ya je ya yi harama daga wani miƙati nasu, a'a, ya harama daga Makka. To alhamdulillah. Domin ba sai ya zo inda hajji ne, idan umra ce ita ce aka ce sai ya fita ila adanal hilli. Idan umra ce zai yi yana zaune a Makka, wannan wajibi ne sai ya fita zuwa mafi kusacin hillu. Duk inda ya fita a hillu umrar ta yi, amma abin da yasa aka fi son zuwa Tan'im saboda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci a Sayyidatina Aisha ta je ta yi harama daga can. To Bismillahir rahmanir rahim.
وذو الحليفة.
Hakan a wato shi haji yadda aka gabatar a baya yana da miƙati zamani, yana kuma da miƙati makani, gurin da dole daga nan ne ake yin harama da haji. A wa Zulhulaifati, Zulhulaifa shine gurin yin harama da haji
لمن توجه من المدينة.
ga wanda ya taho haji daga Madina. Wanda ya taho haji daga Madina, gurin da zai harama da hajjin Zulhulaifa. Zulhulaifa shine mafi nisan gurin harama. Da a guraren da ake yin harama da haji, to Zulhulaifa ya fi kowanne nisa daga Makka. To Juhfa shine gurin yin harama da haji
والجحفة. لمن توجه من مصر.
daga wanda ya taho haji daga Misra. Wanda ya taho yin haji daga Misra, shi ko gurin da zai harama da haji shine Juhfa.
والشام.
Ko wanda ya taho daga Sham, wanda ya taho daga Sham shi ma mahallin yin haramarsa da haji a Juhfa.
والمغرب.
Ko wanda ya taho daga Magarib ko Andalus ko ƙasashen Takurur, to duk guraren haramarsa da haji Juhfa. Sai dai an ce ita Juhufar wato kogi ya cinye ta, sai wata alkarya da take kusa da ita, ita ce Rabiga, to ita ce ake yin harama da hajjin daga gare ta, yanda mai motarsa yake faɗa wa fi Rabiga taraddudun. Akwai taraddudun malamai a cikin yin harama daga Rabiga, a yi harama da hajji daga Rabiga ko kuwa? To suka ce dai tun da yake ita Juhfa ɗin yanzu kogi Bahar Maliya ya cinye wajen, sai a yi harama kenan daga Rabiga, tun da Rabiga ɗin ƙasar ta ce. To
ويلملم.
Yalamlam shine gurin harama da hajji
لمن توجه من اليمن.
ga wanda ya tafi yin hajji daga ƙasar Yaman.
وذات عرق.
Zatu Irƙin kuma shine gurin harama da hajji
لمن توجه من فارس.
daga wanda ya taho daga ƙasar Faris ko Hurasan.
وخراسان. ولا ينعقد إلا بنية.
To shi haji baya ƙudurtuwa sai ko da niyya.
Wato ita Hurasan ɗin yanzu ta zama an raba ta ma, sashe daga cikinta yana Farisan, sashe yana cikin Afghanistan, wani sashen kuma wato yana cikin ƙasar tsohuwar Rasha. To walan aƙidu, shi harama da hajji ba ta ƙudurtuwa illa bi niyyatin, sai ko da niyya.
مقرونة بقول أو فعل، بقول أو فعل.
Wadda yake za a ruɓanya ta, ita niyyar nan fa ya zamo ta haɗu da faɗi ko ta haɗu da aiki. Ba a yin harama da hajji da niyya kawai, niyyan nan sai an haɗa ta da faɗi. Faɗi shine talbiya. Talbiya, wanda ya harama da hajji ya ce shi farkon da ya harama da hajjin ba zai talbiya ba, sai ya ba da jini. Wa in turikat awwalahu fadamu, in aka bari yin talbiya farkon harama da hajji sai a ba da jini. Ko kuma aiki, wato ya zama yana yin haramar ya hau dabbarsa ya fuskanci Makka, ba ya haramar ya zamansa ba, bai ce komai ba, kawai shi ya yi niyyar dai hajji, baya tarbiyya ko bai tafi wajen Makkan ba, yana ci gaba da zama. A'a, ba haka ba, ba a yin harama da hajji haka. In mutum ya harama da hajji dole sai ya hada da faɗi ko da aiki, sannan harama ta inganta. To
ويستحب للمحرم
an so ga wanda yake nufin ya harama da hajji
إزالة شعثه
ya gusar da daudar da take jikinsa kafin ya harama da hajjin, saboda kar ta dame shi yana cikin aikin hajji.
قبل إحرامه.
Kabla ihrami, kafin ya harama da hajjin, tunda in ya harama da hajji ai an hana shi daga izalatu shas, haramun ne a sannan. To kafin ya harama ya gusar da daudar, amma ban da kansa, wannan kansa an so ya bar gashin sai ya gama hajji sannan ya taba. Kada ya ce kafin ya harama da hajji zai taba gashin nasa na ka. To
بقلم أظافره.
wato abin da ake nufi ko da gusar da daudar shine ya yanke farautansa, ya yanke akaifa,
وإزالة ما على بدنه
ya gusar da abin da yake jikinsa daga gashi, kamar gashin hammata haka ko na ana, duk wannan an so ya cire su kafin ya harama da hajjin.
من شعر وسنن الإحرام أربعة.
Sunnonin harama guda huɗu ne.
الغسل متصلا به.
Na farko yin wanka, yin wanka kafin haramar, muttasilan bihi, halin kasancewar wankan mai saduwa da harama. Yana yin wankan ya harama, ba ya wankan kuma ya tsaya cin abinci kafin ya harama ba, a'a, yana wankan ya harama. Kuma shi wannan wankan wato shine wanka na farko cikin wanka guda uku da ake nema a cikin hajji, kuma wannan ya fi su ƙarfi. Kuma shi wannan ya halatta ya sa sabulu, ya yi shi da sabulu, ya yi shi da sabulu tunda bai riga ya yi harama da hajji ba. Sauran guda biyun kuwa shine wanka don shiga Makka da kuma wanka don tsayuwa Arfa, wannan ba a sa sabulu, ba a sa sabulu, amma shi wannan ya sa sabulu. To no. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Illa iyaka kamar mu a masaban mu ba a son ya sa turare, amma wasu malaman sun tafi zuwa cewa ko turare ma a sannan yana da kyau ya sa, saboda akwai hadisin da ya zo cewa Aisha ta ce ita ce ma ta sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam turare kafin ya harama. Shi yasa wasu suka ce ai an so ma. Mu a masaban mu aka ce a'a, abun gudu kada ya sa yana ƙanshi, ƙanshin ya ɗebe shi ya manta me yake ciki, ya yana ganin turare ya ce bara ya ƙara, ko wani wanda ya ji shi ƙanshin ya ce to shi ma bara ya sa, wanda haka sai ya faru ya bayi zuwa cewa ya shiga abin da yake an hana shi. To shi yasa mu a masaba aka ce a kai ya sa turare, amma dan kamar mai haka ya sa su kwalli, duk wannan ya sa su. Shi turare wato saboda wani lokacin yakan zamo yakan daɗe a jiki bai fita ba. To
Kamar niyya kuma a miƙati, yadda mutum ya nafila zai yi niyya, ya hau kamar bus ko motar da ya zauna zai harama kuma.
na A'a, ko da kafin ya hau ɗin, in dai ya zamo dai in yi ɗin hawan zai ba tafiya za a fara ba, ko da kafin ya hau ɗin wato ya iya, in dai ya zamo yana gamawa zai shiga ne su fara tafiya, tunda ya zamo dai ya sadu da aikin. Dama abin nema ya zamo ya sadu da aiki, ya zamo ya sadu da aiki. To In kuma ya bari sai da ya hau ɗin ya niyyar a sannan shi ma duk yayi yayi. To inda ba a samu wani fasalu ba tsakanin nafilar da ya ta harama. To
والتجرد من المخيط.
Hakanan kuma sunnar harama da haji shine tabbatar ya tsiraita daga duk wani abu wanda zai kewaye da gaba.
نعم، في رداء.
A cikin mayafi.
نعم، وإزار.
Da kwarjalle, zani wanda ake ɗaurawa.
ونعلين.
Da sambatsai guda biyu, takalma wanda suke faɗe. Wato ya sa in ya yi harama da haji ba dama ya sa tufafi wanda yake ɗinkakke mai kewayewa da gaba, ya tsiraita daga wannan. To
وصلاة ركعتين.
Hakanan kuma sunna harama sallah raka'a biyu.
من غير الفريضة.
Ba sallar farilla ba.
نعم. والتلبية.
Sunna harama kuma talbiya.
نعم، وهي
Ita siffar talbiya.
لبيك اللهم لبيك.
Ya Ubangiji, mun ansa kiranka, na ansa kiranka amsawa bayan wata amsawar.
نعم. لبيك لا شريك لك.
Na amsa kiranka ya Ubangiji, ba wani abokin tarayya gare ka, labbaika, na amsa kiranka.
إن الحمد.
Haƙiƙa yabo gaba ɗaya laka, naka ne ya Ubangiji. Duk wani abu da bawa zai yabo a kansa to ba daga wajen kowa ya zo ba, daga wajen Allah ne. Wannan ni'imata, haka nan duk wata ni'ima gaba ɗaya laka, duk naka ne, daga gare ka ne duk wata ni'ima ta zo.
نعم. والملك لا شريك.
Wal mulka, haka nan sarauta gaba ɗaya taka ce ya Ubangiji, la sharika lak, baka da wani abokin tarayya.
ولا يقطع التلبية.
Baya yanke talbiya.
حتى يدخل مكة.
Har sai ya shiga Makka, sai ya shiga Makka sannan sai ya daina yin talbiya. Lokacin da ya shiga Makka ko ya fara ganin gidajen Makka sai ya daina yin talbiya kuma. To
فإذا طاف.
Idan ya ɗawafin ƙudumi ya sa yi, in kuma ya zama mata da niyyar umra ne ya ɗawafin don umrar awa da hato, sai ya sake komawa ga talbiya.
وسعى. نعم. نعم. لرواح.
Musalla Arafata, zai ci gaba da yin talbiya kuma tun daga sannan har wakacin da zai tafi gurin da ake yin sallah ta azahar da la'asar a Arfa, sallar da ake jam'i ake tara tsakaninsu. To sanda zai fita wajen wannan sallar to kuma ba sauran talbiya. Mu a masaba mu iyaka wakacin yin talbiya kenan. Ba a yin talbiya bayan an je masallata Arfa. In an je gurin da za a yi sallah ba sauran talbiya, ba kamar wasu masabobin ba da suka ce ko da wajen dawowa ma Muzdalifa ko Mina da a iya ci gaba da talbiya, a iya ci gaba da talbiya. To amma mu a masaban mu dai ana fita yin sallah ta azahar da la'asar wadda tara su ake daman a Arfa, to an daina kuma talbiya, lokacin talbiya ya ƙare kenan. Tunda daman amsawar ta cewa zai je Arfa ne, tunda hajji Arfa, to tunda ya je kuma ai shi kenan magana ya amsa kira ma ai ta ƙare, tunda gashi ma yayi abin da aka ce ya zo yi din.
الحمد لله.
To alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأوجه الإحرام.
To wa aujuhul ihrami, ake yin harama da hajji iri huɗu ne. Akwai hanyoyi guda huɗu, ko da yake asali guda uku ne. To amma abin da yasa aka ce guda huɗu ne a nan, duk da cewa guda biyu a cikin hudun da aka faɗa hukuncin su ɗaya, saboda a wajen aikatawa sun bambanta kaɗan. Kada an faɗi cewa uku ne ko sai iyaka faɗa ɗin nan shi kenan sufofin, to shi yasa aka ce guda huɗu ne, amma hakikanin su guda uku ne.
وأفضلها
A mafificinta, mafifici a cikin guda hudun
الإفراد.
shi ne mutum ya harama da hajji kawai, shi ne ma'anar ifradi, da hajji kawai. To mu a masabar mu wannan shi ya fi daga a ce ya yi kirani ko ya yi tamattu'i. Saboda me? Saboda mu abin da muka dubo cewa wanda ya yi kirani ko ya tamattu'i an ce sai ya ba da hadaya. Fa iza amintum faman tamatta'a Bil umrati ila al-hajji faman min al-hadayi. To tun da yake an ce in mutum ya yi ɗaya daga cikin wa'ancan sai ya tsora gaba da wani abu, ashe dan an samu wani fashi ne a cikinsu, dan in ba inda yake an samu na ƙasa ba, me ya cewa sai an tsora da wani abu? To shi yasa mu a wajen mu masabar Imam Malik yake ifradi shi yafi, saɓanin Shafi'awa, Hanafiyawa. A wajen Shafi'awa su suka ce tamattu'i shi yafi, saboda me suka ce wasu yawa wanda suka nuna cewa har ya fi tun da tadbartu masu utul hadiya wala halaltu bil umrati, ya ce da na fuskanci abinda za shi ya da ban zo da hadaya hajji. Saboda me? Saboda ai ibada ne. A kirani mutum ya cewa kenan ya saɓanin ma mai yawa a mu a wajen ifradi shi ya fi, Shafi'awa suka ce tamattu'i shi ya fi, Hanafiyawa suka ce kirani shi ya fi, a haɗa haji da umra gaba ɗaya shi ya fi a wajen Hanafiyawa. Shafi'awa ko suka ce mutum ya fara yin umra ya gama daga gare ta, ya tahalluli, ya sa kayansa, sannan kuma daga baya ya sake harama da hajji ya fita shi ya fi. Mu ko muka ce a ya harama da hajji shi kaɗai, kada ya sa umra a kai sai ya gama daga hajjin sarai, sai ya gama aikin hajjin sarai shi ya fi. To kowanne dai ya kawo nasa hujjojin, saboda to a cikin yadda aka ruwaito sifar hajji Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu hadisai da yawa wanda wannan wato ya ba da dama ga fahimta daban-daban, ya ba da dama ga fahimta daban-daban ga malamai a wannan babu. A nan ne za a gane matsayin istihadi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa idza ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajrani wa idza ijtahada a waje ne inda ya zama malamai sun yi istihadi, kowa da abin da ya gano, kowa da abin da ya kawo, akwai wanda ya gano kuma da nasa hujjojin, wa kullum ala hudan wa rahama. To
وهو
shi siffar yadda ake ifradi
أن يحرم بالحج مفردا.
an yi hurima shine ya harama da haji shi kaɗai, ya harama da haji shi kaɗai ba tare da ya sa umra a ciki ba.
نعم. ثم إذا فرغ من أفعال الحج
Sannan lokacin da ya gama daga ayyukan hajji, ya zamo ya gama jifa, ya gama jifa a Mina,
يسن له أن يحرم بأمرة.
sannan an sunanta masa ya harama da umra. Kaga wannan ƙauli yana tafiya bisa cewa shi da aka ce watannin hajji, hajji yana da watanni, to ana nufin wata 2 ne da waɗansu kwanaki, wato Shawwal da Zulhijja da kuma wasu kwanakin daga Zulhijja. Ba dukkanin Zulhijja ba ne yake wata na hajji, a'a waɗansu kwanakin ne suke wato kenan. To
إحرام الرجل
a yin harama wanda yake namiji, wanda yake namiji idan ya harama da haji ko umra
نعم في وجهه ورأسه.
a fuskarsa ne da kansa. Wanda ya harama da haji ko umra in dai namiji ne, to lalle kada ya rufe fuskarsa, kada kuma ya rufe kansa, kada ya rufe fuskarsa, kada ya rufe kansa.
نعم. ويحرم عليه سترهما.
Suturce su ya haramta gare shi, ya suturce fuskarsa ko ya rufe fuskarsa ko ya rufe kansa haramun ne gare shi.
لما يعد ساترا.
Ga abin da ake lissafa shi mai suturcewa.
كالإمامة.
Kamar ya sa rawani a kansa haramun ne wanda ya da haji ko umra ma ya sa rawani a kansa, ya naɗa rawani a kansa.
ولا خرقة.
Ko kuma ya sa wani yanki ko da kamar mayani ne hankici ya ce zai rufe kansa haramun.
وكل ما ينتفع به من الحر والبرد.
Da duk wani abu wanda zai abin da za a yi amfani da shi daga sanyi ko zafi, abin da zai kare masa sanyi ko zai kare masa zafi, to haramun ne amfani da shi.
ويحرم عليه لبس الخاتم.
Ya sa zobe haramun ne ga namiji wanda ya harama da haji ko umra. Wanda ya harama da ko umra ba ya sa zobe ba.
وإحرام المرأة.
To kamar agogo, to wato malamai wanda suka zo bayan bayyana agogon sun sami sa bambancin fahimta. Wayansu dai suna ganin cewa agogo kamar hukuncin zobe ne, abu ne wanda ake sa shi wato nufin ado. Wasu kuma suke ganin cewa a'a, agogo kamar wani abu ne wanda yake larura ta rayuwa ta zamani ta kawo shi, ba abu ba ne wanda yake kamar zobe, abu ne wanda ake sa shi don ana buƙata. To kuma shi yasa wasu suke ganin in an sa agogon zai zamo ba hadaya, ba da fidiya a kai. Wasu ko suke ganin a abu ne wanda a iya wadata, ba lalle ne sai an sa shi ba. Sai kenan wanda ya sa shi bayan ya har umra ya sa agogo, to sai ba da fidiya kenan.
نعم. وإحرام المرأة في وجهها
Haramar mace fuskarta ne da tafukanta.
وكفيها فقط.
Mace wadda ta yi harama da haji ko umra, to haramun ne gare ta ta rufe fuskarta ko ta rufe tafukanta. Iyaka nan, amma ba kanta ba. Ba kar ta rufe kanta ba, kanta wannan yana nan wajibi a kanta ta rufe shi. Amma fuskarta ce aka ce kar ta rufe. Hakanan tafukan hannunta kada. To,
ولها أن تسدل على وجهها ثوبا.
amma ta samu, aka ce kar ta rufe fuskarta, ta samu ta zuro tufafi bisa fuskarta saboda sutura in ta zamo kyakkyawa ce, ta zamo ta yiwu maza su fitinu da ganinta, to ya halatta ta sako tufafi daga kanta ya rufe fuskarta ko ba'ari daga fuskar tata.
لأجل الستر. ولا تغرزه بإبرة.
Amma aka ce ta samu ta zuro tufafin, ba ta samu ta sa allura ta haɗe shi ba, sai dai ta sako shi ɗin kawai, ko ta sa kamar fin ta ce za ta haɗe shi, a'a, sai dai ta sako shi kawai ya zama ya rufe fuskar tata, ishe ma idan ta buƙata.
ونحوها.
Ko abin da ya kama da allura kamar fin.
نعم. ويحرم على المحرم
Shafar turare haramun ne ga wanda ya harama da haji ko umra. Wanda ya harama da haji ko umra haramun ne ya sa turare ko ya taɓa turaren, ba bai sa ba, inda zai ya taɓa ainihin ruwan turaren, haramun ne.
يعلق بالجسد والثوب.
Da zai iya rataya da jikinsa ko zai iya rataya da tufafi, to haramun ne.
كالمسك.
Kamar almiski ko amba.
والعنبر. ودهن الرأس.
Haka nan haramun ne bisa wanda ya harama da haji ko umra ya ce zai shafa mai a kansa.
وتقليم ظفر.
Haka nan haramun ne bisa wanda ya harama da haji ko umra ya ce zai yanke farce.
وإبانة شعر.
Ko ya ce zai gusar da gashi. Ga wanda ya harama da haji ko umra ya ce zai gusar da gashi.
والجماع.
Kusatar mace haramun ne ga wanda ya harama da haji.
Ko umra ya ce zai kusanci mace
لا
jima'in kamar sumba ko saduwar jiki, duk haramun ne.
بالجماع.
Hajji yana ɓaci idan aka yi wanda ya harama da haji ko umra ya sadu da mace kafin ya ɗawafin ifara. To a hajjin shi kusatar mace haramun ne har sai an yi ɗawafin ifara. Farauta ita ma haramun ce har sai an yi ɗawafin ifara. Amma sauran abubuwan da yake an haramta wa mai harama da haji aikatawa, wannan yana halatta gare shi idan ya jefi dutsen Aƙaba safiyar ran layya. Da zarar ya jefi a sannan to komai da aka haramta masa da wannan guda biyun ya halatta, sai dai ya sa turare, wannan karahiya ne, wannan karahiya ne. Bayan ya jifa kafin ya ɗawafin ifara, shafa turare karahiya ne, ba haramun ba, ba haramun ba ne, karahiya. To farauta ko tana nan bisa haramcinta, haka nan kuma kusatar mace nan bisa haramcinsu. Ita kusatar mace in ta afku a sannan ma dai a wani ƙaunin an ce hajji ya ɓaci, a wani ƙaunin kuwa an ce a'a, a kan halaccin ba a ce ya ɓaci ba, sai dai ana halarcin ya hadaya. To
قبل الوقوف أو بعده.
idan ya afku kafin tsayawa a Arfa ko bayan tsayawa a Arfa kafin ɗawafin ifara, to ya ɓata hajji. Idan ya afku kafin tsayawa a Arfa ko da ma bayan tsayawa a Arfan ne, ko da yake an ce alhajju arafatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girma aikin hajji Arfa, to ko da dai bayan ya tsaya a Arfa ɗin ne ya kusaci mace, in dai bai ɗawafin ifara ba, hajjinsa ya ɓaci.
ورمي جمرة العقبة
Kafin jifan dutsen Aƙaba, kafin jifan dutsen
في يوم النحر
a ranar suka ko kafin sa.
قبله.
To alhamdulillah. Muhrimi cewa aka yi kada ya sa, cewa aka yi wato ya kusanci duk abin da yake zai zama kariya gare shi ga irin wannan ko. To
ورمي صلاة نعم.
ne ana cikin wanda yake cikin harami, wato ba ya ce zai ɗauki lema ba, sai dai ya zama suna tsoron wani babban. To mutane da yawa sukan kuka zamo suna sa ba. Akwai waɗansu masababin da suka tafi kan cewa ya halatta. Akwai waɗansu malamai da wasu masababin da yake sun tafi kan cewa ba. Saboda larura, aka ce duban larura ne wato aka yi da ƙaulin da yake wajiyar masaba. A wanda bai je ya aikin hajjinsa bai ba, duk da kafin tsayuwar Arfa ba ya bai samu hajji ba.
Rukuni na biyu.
الطواف.
Daga rukunan hajji wanda ya gabata gare mu cewa hajji yana da rukunai guda huɗu. Yana da rukunai guda huɗu. Rukuni na farko shine harama. To an yi magana akan harama da hajji, sai rukuni na biyu wanda shine a ɗawafu, ɗawafi. Ɗawafi rukuni ne daga rukunan hajji.
وله واجبات.
Shi ɗawafin nan da ake yi, wato ɗawafin da ake a hajji ba wai dukkan ɗawafin ne yake a rukuni ba. Masalan ɗawaful kudumi, ɗawafin da yake wajibi ne a yi da mutum ya je Maka, wanda yadda ya gabata gare mu a baya, da zarar mutum ya je Maka sai ya bar kome, ya zarce ya fara yin ɗawafi da Ka'aba.
To ɗawafin nan da Ka'aba wannan da zai na zuwa, wannan wajibi ne ba rukuni ba. Wajibi ne wannan ba rukuni ba. An faɗa daman da wajibi da rukuni a hajji akwai bambanci. A sauran gurare abin da yake wajibi shine rukuni, amma a babin hajji abin da yake rukuni shine abin da ba zai karɓa a ɗora shi ba. Abin da yake wajibi ko shine abin da in an bar shi za a ba da jini. To dawaful kudumi wajibi ne. A dawafin ifara shine wanda yake rukuni. Dawafin da ake yi bayan dawowa daga Arfa, wannan shine dawafin da yake rukuni, wanda in an bashi ba hajji, ba hajji in an bar wannan dawafin na ifara. To walahu wajibatun, shi dawafi da Ka'aba yana da wajibai, yana da sunnoni, yana da mustahabbai.
واجبات والسنن ومستحبات. والواجبات ستة:
Abin da yake wajiban ɗawafi guda shida ne.
السلامة من الحدث والخبث.
Na farko, kuɓuta daga kari da kuma kuɓuta daga najasa. Wajibi ne wanda zai ɗawafi da Ka'aba ya zamo yana da alwala. Wanda ya ɗawafi da Ka'aba ba alwala, wannan ɗawafin nasa bai inganta ba, kuma ya aikata haramun. Haka kuma wato kuɓuta daga najasa. Wajibi ne wanda zai ɗawafi da Ka'aba ya zamo jikinsa da tufafinsa duk babu najasa. Idan ya ɗawafi da najasa da gangan, ɗawafin nasa ya ɓaci.
وستر العورة.
Na biyu daga wajiban ɗawafi shine sirce al'aura. Lalle ne ya zamo ya sirce.
وجعل البيت عن يساره.
Na uku shine ya zamo ya sanya Ka'aba daga ɓarinsa na hagu yayin ɗawafi, ya zamo Ka'aba tana wajen hannunsa na hagu, ba ya sanya ta daga hannunsa na dama ba. A'a, haka ake kewaya ta, ba haka ba. Ba ya zamo ita Ka'aba tana daga hannunsa na dama ba, a'a, ya zamo tana daga hannunsa na hagu.
والطواف سبعة أشواط.
Hakanan kuma yin ɗawafin ya zamo suru bakwai, ya zamo kewayawa har sau bakwai zai yi da Ka'aba.
داخل المسجد.
Ya zamo kuma daga cikin masallaci. Idan ya ɗawafi da Ka'aba daga wajiyar masallaci bai isa ba, bai isa masa ba.
وخروج جميع البدن عن البيت.
Sai dai ba sharaɗi ba ne ya zamo ya yi ba cikin rufi ba. Ko da idan da ya zamo akwai yawan jama'a, yawan jama'a ne suka sa inda yake buɗaɗɗe bai isa ba, dole wa'yansu sai suna daga cikin inda yake rufaffe. A